الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, dattawa, samari, maza da mata, jama'ar garin Ikara da waɗanda suke kewaye da Ikara da kuma 'yan uwanmu waɗanda suka biyo mu tare, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka gabatar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun sha samun takaddun gayyata zuwa ainihin nan garin Ikara, amma Allah cikin ikon shi bai taɓa ba mu damar ko ikon zuwa ba sai wannan lokaci. Muna fatan haka ya zama alheri. An aiko da goron gayyata cewa ana buƙatar mu zo mu gabatar da wa'azin addinin Musulunci, kuma jama'ar da suka aiko ɗin nan sun buƙaci ina ma da a gabatar da wa'azin akan abin da ya shafi wajabcin riko da Alƙur'ani da Sunna. Wannan gaskiya saboda Allah ba komai yake nunawa ba sai da ainihin matasa suka karkato suka dawo zuwa ga bin Alƙur'ani da ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda waɗannan matasa su ne jalin da addinin Musulunci yake alfahari da su a yanzu, kuma su ne ainihin jalin da addinin Musulunci zai alfahari da su a nan gaba, domin ainihin su zama dattawa na gari. Allah ya taimake mu. Na yi farin ciki da jin wannan ainihin maudu'i. To sai dai kullum matasa sukan nemi da a gabatar da wannan ainihin wato a wa'azi akan irin wannan mas'ala. Gaskiya wannan mas'ala ce wadda babu wani musulmi da ke jayayya akan wajabcin bin Alƙur'ani da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama fil jumla. Amma abin mamaki, ana samun rikici ne in aka zo bin Alƙur'ani da sunna ɗin a wajen tafsili ɗaya bayan ɗaya. Amma a jimillance duk musulmi in ka ce wajabcin bin Alƙur'ani da sunna sai ya kabbara. Amma in aka zo mas'alar ainihin wato za a aikata ta a aikace, to wannan kuma shine wani abu wanda yake zama mas'ala wadda ta kai matuƙa ta komo ga mafi yawancin ainihin al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka jama'a su sani babu wata wasita, don har suna kaga hadisan ƙarya suna cewa wai Annabi ya ce man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu, wanda duk ba shi da shehi to ranar kiyama wai shaiɗan ne shehin shi. A ina manzon Allah ya faɗa haka? Man allazi akhraja al hadith wa man allazi sahahahu min al a'immati al huffaz wa aina wujuduhu fil masanid wal ma'ajim was sunan? Jama'a mun gane wannan da kyau? Haƙiƙanin al'amari, neman kusanci zuwa ga Allah ta hanya ayyuka na gari. Tara ainihin miskinai a ƙofar gidanka, a'a masallaci ne zaka je ka same su, bayan Allah ne na gari a gari, ka kyautata wa mutane. Ka je ka gina musu makaranta ne, islamiyya ne, malaman islamiyya ne zaka ce duk ka ɗau nauyinsu na shekara guda zaka biya albashinsu. In ka je kai ibada da daddare ne da yaushe ne, sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, saboda aikin nan da ne na alheri, ba gori kake wa Allah ba, tawassuli kenan, ba gori kake wa Allah ba, saboda wannan aikin da ne ya Allah ina neman kusanci zuwa gare ka, ka biya min buƙata kaza, ka biya min buƙata kaza, ka biya min buƙata kaza. Wannan abu addini ne, daidai ne. Nau'i na biyu shine tawassuli da sunaye da siffofin Allah matsarkaka maɗaukaka. Ka kira wani suna na Allah, ba ka kwaɗa wa Allah kira ba, manzan Allah ya hana ka ce Allah, a ka zama mahaukaci. To nan da nan sai suka yi marmaza suka kaga hadisi, ai dama Annabi ya ce ku yi ta zikiri sai an ce muku mahaukata. A ƙarya ne, wanda ya kaga hadisin shi ma mahaukacin ne. Jama'a mun gane? Sahabbai an dawo jihadi sun ga za a shigo Madina sai suka fara Allah la ilaha illa, manzo Allah ya ce wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne. Yasa su kansu shehunan ɗariƙa suka sattara. Malam Yahuza cikin littafin shi na sharuɗan wazifa ya ce yana daga cikin makaruhan wazifa ka yi a bayyane. Wai ga kura ta ci kura. In kai a bayyane ce ka yi makaruhi, a wazifa ma akwai makaruhi, to na daga ciki shine ka yi a bayyane. To yau kam manya ɗiban fari har a lasifika suke sawa. Kun gani? Ya jama'ar musulmi, za ka zauna ne cikin ladabi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum ya idar da tahiya, ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya je yana cewa ya Allah, kai ne al'ahadu samad allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Allah ka biya min bukatata, ka gafarta min, kai min rahama.
Mutumin ne ya sallama ya tashi ya tafiya shi. Manzo Allah ya ce sahabbai, kun san abin da ya roki Allah da shi? Kun san kalmomin da ya fadanci da su? Suka ce ba mu sani ba, Allah ya sani, manzo Allah ya sani. Ce ya roki Allah da wasu sunaye waɗanda in har aka roki Allah da su sai Allah ya bayar, in aka kirayi Allah da su sai Allah ya amsa. Suka ce waɗanne ne? Ce ya hayyu ya qayyumu ɗin nan da ya ce, ya Allah kai ne rayayyen sarki, kai ne tsayayyen sarki da kanka, Allah ka biya min buƙata kaza. Jama'a mun gane wannan da kyau? To tawassuli kenan da siffofi da sunayen Allah. A ƙarƙashin haka zaka iya zama ka karanta Alƙur'ani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa gare ka. Ka a ce maka wai malam mai 80, malam mai 80 ɗan bidi'a ne. Wai shi a dare ɗaya yake sauke Alƙur'ani izu 60, sannan ya zo kafin alfijir ya fito kuma har yayi izu 20. Wai malam mai 80 kenan. Haza mubtadi kharijun an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya sauke Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3, manzo Allah ya ce fau fau ba zai fahimce shi ba. To duba ka gani, dama irin wannan karatun haka suke ra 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 wata kaza kawo Musa min a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In fa kai irin wannan sai kai istighfari, ba wai jira kake a baka sadaka ba, tuba zaka yana jiran ka tuba ne to ba wai kana jiran ne a ɗibo sadaka a baka ka ci zakan musulmi ba. Laifi kai. Obasanjo zai rubuto turanci ne daga Aso Rock a aiko ikaran nan, kowane daga dagan ɗan sakandare za ku ba ya karanta? Aha, kaji an ce ina to Obasanjo ya fi Allah kenan. Sai ku je ku samu wani mai ribabban baki, haƙoran shi guda uku sun watse, sai a bashi yana karanta haruffan Qur'ani ba sa fita. Saboda Allah jama'a, ba sai an zaɓi wanda ya iya turanci ya ƙware mai yiwa ma fiye da na Obasanjon ba, a ce zo ka karanta jawabin shugaban ƙasa ne. Ya an fara ladies and gentlemen, sai a ce kai ai ko shugaban ƙasa ma wallahi bakin shi baya daɗi haka. Ce haka ake so. To haka wallahi littafin Allah sai an karanta shi karatu, kyakkyawan karatu. Kowa ya je ya koya wa ɗan shi karatun littafin Allah. Ka saka ɗanka a nursery da primary mai tsada, amma islamiyya sai ka ce kai in ƙarfe 5 ta yi ka wuce. Wai ka ji shashanci, wai in ƙarfe 5 ta yi, yaro ya san ƙarfe 5 ne, yana da agogo ne? Wai in ƙarfe 5 ta yi daga filin ƙwallo ya wuce. Haka kake mai nursery ka ce in 7 ta yi ya wuce? Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka al'ummar musulmi ku gane wannan da kyau. Za ka iya karanta Alkur'ani kuma ka dubi irin lokutan karɓan addu'a. Shine ƙarshen dare ɗin nan in ya taho ƙarshe kafin asuba. Allah ya siffanta bayan Allah ya ce kanu qalilan minan laili ma yahja'un, kaɗan suke bacci da daddare, wa bil ashari hum yastaghfirun. In asbahi ta taho kuma sai su tashi suna ta istighfari, suna roƙon Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi addu'arsu. A wannan lokaci manzo Allah ya ce Allah na sakkowa zuwa sama ta duniya, ya ce wa zai bauta min in karɓi bautar shi, wa ke da buƙata in biya mishi buƙatar shi, har alfijir ya fito. Ba abin da ya shafe ka da kawo rudani akan wannan hadisi. To yanzu Allah ya sako daga saman bakwai ya dawo sama ta ɗaya, to wa yake gadin mishi saman bakwai kenan? Wannan magana in ka yi ta ana jiran ka ka tuba, dan ka siffanta Allah da siffa irin ta halittu. Yanzu ni da na baro Zaria na taho nan Ikara, lallai ba ni a gidana. To in an ce Allah ya ainihin sako daga saman bakwai ya dawo ta ɗaya, haka kake gani? Irin wannan wato ka kamanta Allah da irin mu kenan. Wannan kalma ce ta ridda, kai marmaza ka kauda ita. Abin da ake so manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗi gaskiya, baya kuskure balle ya ƙarya. Lokacin na yi kawai miƙe ka ci gaba da addu'ar. Malami ne ya zo rubuta muku jarabawa, sai ce ga abubuwan da nake so, ga abubuwan da nake so. Misali objectives ce, canke ce wadda za a ce an rubuta A B C D E, zaɓi. Sai malamin ya ce abin da nake so da kai, ka samo biro, afuwan ka samo fensiri, ka samo fensiri da fensirin nan in A ne ka kewaye A, in B ne ka kewaye. A shi kenan kai sai ka je ka siyo biro na naira 10,000 saboda ka karrama abin. Sai ka zo in A ne sai ka kwalba, ka kwalba, ka kwalba, ka kwalba sosai. Sai malam ya soke maka. Malam bai yi gaskiya ba? Ya yi gaskiya don baka bi abin da ya ce ba. Abin da ake so da kai bin umarni.
Annabinka sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da kai in ƙarshen dare ya rage, Allah na sakkowa yana wane ne zai bauta mishi ya karɓa? Du'a'u ibada kenan, wa zai bauta mishi ya karɓa? Du'a'u mas'ala, wa yake da roƙo ya faɗa wa Allah? Shikenan lokacin nayi kawai sai ka faɗa, ya rage saura kuma ka fawwala wa Allah al'amari. To sai ka tashi ka karatun Alqur'ani, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba salatil fati ba. Jama'a, Allah yana da kishi fa, manzon Allah yana da kishi. Kuna jin ane muku kamfen shehunnai fa na da kishi fa, manzon Allah bai da kishi? Shehunnai saboda kishi in ka karɓi Tijjaniya sai a ce to amma fa banda ziyarar sauran waliyai, saboda shehunnai akwai kishi. Shehunnai akwai kishi. Manzan Allah bai da kishi, shi yana da nashi salatin. Za a je a ɗauko wani salatin wani tukari a kawo a zo a yi, ko kuma a haɗa duka a ce salatin manzan Allah ne. Me ya hana agolan gidanka baka saka shi cikin 'ya'yan gidanka ya ci gadonka ba? Ka auro bazawara sai ta zo da agola, shikenan sai ta ce to ni dai mai gida tun da soyayya ta kai soyayya tsakanina da kai, to wannan ɗa ka rubuta halan malak ɗinka ne zai ci gadonka. In kai ka yadda, sauran 'ya'yanka da matanka sa yadda? Me yasa? Suna da kishi ko? Amma manzo Allah ne bai da kishi. Sai a je a ɗibo kowanne tarkace, Allahumma salli ala Muhammadin adada qatar samawati wal ardi kaza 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 kaza, wai duk salatin manzo Allah ne saboda damfara 419 sumogal duk a kawo cikin addinin manzo Allah a kwaru ba sam, sai abin da ya tabbata da fassara da karantarwa annabi. Abin da muka yi ishara da kenan, hadisi ya tabbata, sahihin hadisi cikin Mushkilul Athar na al-Imam Tahawi. Sahabbai suka zo suka ce Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku ne wa annabi salati, muminai kuma ku yi wa annabi salati, ku nemi Allah ya ƙara amincewa da shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sahabban nan Larabawa ne, mafiyancinsu malamai ne. Sai suka zo suka ce Allah ya koya mana yadda za mu yi maka sallama mun haɗu da kai, assalamu alaika ya Rasulallah. Yanzu ya ce mi maka salati, yaya ake yin salati? Za ka je ka samu tsohuwar mace ce a cikin ikaran nan ka ce bata san yadda ake dambu ba, zai yiwu? Amma saboda ladabi in mai gida ya zo ya ce ki mini dambu, saboda ladabi sai ta ce ranka ya daɗe, yaya ake dambun? Misali, ai sun san abin da ake nufi da salati, addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tuzakkihim biha ko tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim, mahallu shahid wa salli alaihim, kai musu addu'a. Ai sun san ma'anar salati, amma sai suka ce yaya ake maka? Sai koya musu nau'o'in salatai ɗaya bayan ɗaya, sai da ya karantar da su nau'in salati ingantattu guda bakwai. Karanta littafin Jila'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam na al'allamati Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da littafin ainihin wato Ad-Durrul Mandud fi salati wassalami ala sahibil maqamil Mahmud na al'allamatul Haitami, da kuma ainihin littattafai da manyan malamai suka yi ta rubutawa, Alqaulul Badi' fi salati wassalami ala al-Habibi Shafi' al'allamatu Abu Abdurrahman As-Sakhawi. Manyan malamai, ga littafin Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam lil Imami Ismail Qadi, duk an rubuta, ka je ka gani. Ingantattu ake tacewa, duk wata kwarkwata da tsakuwa da ta shigo sai su ware ta ce wannan ba daga manzan Allah bane. Amma duk sai ka watsar da wannan, ka je ka ɗauki Dala'ilul Hairati, don haka ka hayyare. Allah ya kiyaye. To jama'a su gane wannan, sai ka zauna kai salatin annabi, ka yi tasbihi. Kan wani shehi ya ɗiba maka waye dubu kaza, wannan kwasawar da kwasawar manzan Allah? A'a, kar wani ya kwasa maka zikiri sai ya kawo maka nassi akan kwasawar. Wani ya ce maka a dare ka je ka yi la ilaha illallahu kafa 40,000, sai ka ce kai gaskiya malam ina da amarya, gaskiya a rage, ina laifin ma kafa 10. Saboda Allah za ka je ka watsar da amarya ka ne ka je gafarilla ka je kana yin abin da yake ɗulkaniya?
Zikiri gaskiya ne, amma duk wanda ya kwasa ba da kwasa manzan Allah ba, yayi biɗa. Ba ni na faɗa ba, sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa. Karanta littafin Sunan Darimi a cikin muqaddima, yake cewa yana cikin gida wani lokaci, almajiran shi suka taru a ƙofar gida ana jiran malam ya fito ya biya karatu. Nan da nan sai aka samu wani shehi kenan ko tun lokacin wani muƙaddami sai miƙe: "To jama'a, salati kafa kaza, la ilaha illallah kafa kaza." Nan da ne ya ci gaba da rabawa, ya ci gaba da rabawa, kaso yake, rabo yake. Ibn Mas'udin ya fito: "Lafiya?" Aka ce: "Aka rama kalla, ana raban zikiri ne." "Ana raban zikiri?" "Eh." "Da rabawan manzan Allah ko da yaya?" Ya ce: "Yanzu kun fi sahabban manzan Allah ilimi da kuka zo da abin da ba su zo da shi ba?" To daga nan ne malamai suka ce ashe akwai albid'atul idafiyya, akwai asalin abin da yake yana da asali, amma sai a ɗauko wani abu a jingina mai. Malamai sai su ce a cire abin da aka jingina, a bar abin yadda yake. Zikiri dai, ka yi zikirinka, ka karanta Alkur'ani, ka yi salati, sai ka roƙi Allah maɗaukakin sarki da sunayen shi da siffofin shi kyawawa. Wannan babu laifi akan haka. Alkur'ani ya yi nuni ga haka, ya yi umarni da haka: "Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha." Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙi Allah da waɗannan kyawawan sunayen. Suna da siffa Allah kuwa ba a ƙirƙirar wa Allah su sai abin da ya tabbata a tsantsa Alƙur'ani da ingantaccen hadisi. Nau'i na biyu kenan na tawassuli. Nau'i na uku kuma, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki da ainihin imaninka da kai da Allah, ko imaninka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wannan nan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, yayin da Annabi Ibrahim ya shiga wani gari tare da matar shi, sai wani fasikin sarki ya turo 'yan rahotanni har suka ganta. Aka je: "Ranka ya daɗe, ai wani mutum mai suna Ibrahim ya shigo da wata mata, duk matan garin nan ta fi su kyau." Dama haka Ibn Jauzi ya faɗi cikin Saidul Khatir, ya ce in dai kai jarababbe ne haka, duk matan ƙasar Bagadaza in zaka kwanta da su, ƙwaya ɗaya baƙuwa in ta shigo sai kaga tana da wani abu a jikinta wanda sauran ba su da shi. Nan da nan sai aka ce a je a zo da ita. Aka je aka zo da ita. Baiwar Allah ce, Annabi Ibrahim ne mijinta. Aka tambaye ta, aka tambayi Ibrahim, yaya kuke da ita? Ya ce yar uwar shi ce. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Sarki ya saka ta ɗaka zai lalata da ita. Aka ce nan da nan ta zabura, ta alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah, Allah kai ya ba wannan kafiri iko ya keta mutuncinta. Abin da ya kamata ka koya matarka kenan, ta san Allah. Amma ba haka ba, ka yi tafiya ko kana nan a gida, 'yan fashi suka faɗo, sai su ɗaure ka gefe guda, su kwantar da matarka su zina da ita. Ihu zai yi wani abu, sai a sa mata bindiga a kunne, kai ma a sa wani ya tsare kanka. Da kayi motsi a ce harsashi ya wuce daga wannan kunne zuwa wancan kunne, min al'udhuni ila al'udhuni. Nuna mata Allah. Dubi Annabi Yunusa, da kifi ya haɗiye shi, ihu ya rinƙa yi? Ba ihu ya rinƙa yi ba. Allah cewa yayi: "Walaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun." Ba dan tasbihi da Annabi Yunusa yake ba, da ya zauna cikin kifin nan har zuwa tashin duniya. Wani irin zikiri ya rinƙa yi? La ilaha illa subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Haka ya rinka yin irin waɗannan zikirorin. A ɗan saurara jama'a. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To haka ita ma mata Annabi Ibrahim, nan da nan sai ta zabura, ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki, kakka ba da dama ga wannan kafiri ya keta mutunci na. Nan da nan sai ya faɗi yana ɓari, yana makyarkyata, yana tsuma. To ka san mata da tsoro, sai ta ce na shiga uku, kuma in wannan kafiri ya mutu a ɗaki daga ni sai shi, ai na shiga uku. Allah ka sake shi daga halin da ya shiga. Sai ya watsake, shi kuma bai daddara ba. Don haka sai ya ainihin sake yunkuri kanta, yana yunkurawa ta sake. Har kashi na uku shine ya kira yaran shi 'yan rahotanni ya ce ai wannan shaidaniya ce, aljana ce kuka zo da ita, ku fice da ita. Ya ɗauki baiwa ya bata. To abin da ya waje kare ka kenan. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Waɗannan a taƙaice na daga cikin nau'uka na tawassuli wanda shari'ar musulunci ta shar'anta.
Addinin Musulunci kuma ya tabbatar da su. A ƙashin gaskiya saboda Allah, sunna ta tsara mana wannan wajen neman kusanci zuwa ga Allah. Amma kamar yadda na faɗi a ɗazu, babbar hanya ta neman kusanci zuwa ga Allah ita ce hanyar biyayyar Allah a bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma ainihin lazimtar takawa da kuma tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda yadda na san akwai buƙatar za mu amsa tambayoyi mai yiwuwa da dama, insha Allahu ta'ala, zan yi yunƙurin tsayawa a nan, amma kafin nan ina da magana da matasa, don haka kowa ya koma ya zauna ya natsu. Kowa ya koma ya zauna ya natsu don Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wani lokaci wanda yake matasa sun karkato zuwa ga addini. Muna fatan wannan karkatowa zuwa ga addini, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zan ita ce matuƙar alheri ga al'ummar duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba. Amma matasa, ina son ku san cewa addinin Musulunci na muƙabalantar ku akan cewa addini fa da kuke so ba zai yiwu da tsageranci ko da ta'addanci ba. Addini ba zai yiwu da rashin kunya ko da tsiwa ba. Wane ya faɗi kaza baka so, don haka bari a je a zazzage shi. Wannan addinin 'yan iska kenan, 'yan tasha. Amma ana iqra'ul hujjati bil hujja, ana ƙwanƙwasar hujja da hujja ne. Wannan ya lazimta matasa dole ku koma makaranta. Dole a buɗe makarantun matasa, wanda kai kana ganin ka girma ka wuce ka je ka shiga islamiyya cikin ƙannanka da 'ya'yan wanka, to sai a buɗe islamiyyar da za a rinka don Allah jama'ar da ke baya, in dai suna tare da mu ne, don Allah su yi shiru. Idan wa'azin ne bai musu ba, babu lallai babu dole sai su ja daga baya su kafa nasu, amma kar ku matso kusa da mu kuna cutar da mu. Gaskiya wajibi ne al'umma su ainihin yi karatu. To matasa dole ne a buɗe azuzuwan matasa, a je a saka littattafai na ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, larabci, tarihi, sira, ana karantar da matasa su ƙware akan haka. In suka ƙware akan wannan, a zo ana karantar da su ilimin ulumul Qur'an, usulul tafsir, usulul fiqh, mustalahul hadith, ana karantar da su ilmomi fannonin larabci, balaga da makamantan abin da ya shafi adab, su ƙware nahau da sarf. Wannan nahiya ta addini kenan. Kuma wannan karatun ba zai hana ka daga kasancewar ka kai ɗan kasuwa ne matashi ko manomi, ko kana da babur da kake a caɓa, ko kana da baro da kake turawa ba. Ba zai hana ka ba. Domin me? Ba cewa aka yi lokacin tafiyar ka kasuwa ko lokacin tafiyar ka kaza fasa ka tafi wurin ɗaukar karatun nan ba. Tsakanin magariba da isha aka ce ga masallaci kaza can ko ga islamiyya kaza can an tsara za a yi karatun awa 1 ko minti 45. Me zai hana ka kaje? Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma in matasa ba su tafi sun yi karatu ba, to shine za ku ga ga san addini amma ga barna. In wani ya faɗi magana ya ɓata musu rai, sai su ce aje a mai dukan tsiya. To kaga wannan yan iska ne, gangariyan yan iska waɗannan, number one. Abin da yake daidai shine in wani ya faɗi magana ba maka daidai ba, me ya kamata? Sai ka je ka same shi: na ji ka faɗi magana kaza, me ya dalilan ka? In ya kawo dalilan, sai ka ce ni kuma ka ji nawa dalilan kaza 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 kaza. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma a ko kuma tun da ya faɗi ba a so, to a je in ana wa'azin ai ta iskanci a wurin, shi kenan kun gaji kuma kafiran Makka kenan. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Kafirai haka suke cewa annabi na wa'azi, kar ku saurara, in yane ai ta shegantaka, ai ta shewa har murya ku ta rinjayi tashi. To saboda haka matasa ku san wannan, domin matasa da dama a yau zaka ga suna da son addini amma ba su zuwa makaranta. To ai za a maimaita 'yar gidan jiya kenan. Waɗannan dattawan da kake ganin su 'yan shekara 60, ga su nan rayuwa ta buge su ligib. Wallahi irin haka ne, ga son addini amma ba su koye shi ba. Don haka sai ka yi ka yi, sai ka ji addinin ma ya gundure ka, tunda babu karsashi a ciki, kane da kane. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sannan matasa da dama sun kuskure harkar rayuwa addini. Mafi yawancin samarin musulmi yanzu ba sa karatun boko.
Me nake nufi da ba sa karatun boko? Ba sa wuce sakandare, wani ma baya wuce JSS. Shikenan sai koma ya zanzaro da la'asar, ya ta wa 'yan matan gari ƙarya. Ya je ya tsara wance, ya tsara wance, ta gane ƙarya ne, gidansu ne gidan bulan can na ƙasa, sai kuma ya koma anguwa kaza. Ce ai wallahi ciyaman ganin ubana ne, ya ba ganka da sabon mota ba, ka ji ƙarya? A wannan ƙarya arziki ce, faɗi gaskiya mana. Kun gani? To gaskiya matasa, ina gaya muku, juyin rayuwa ya juya. In kuka duba da can iyayenmu da suka yi karatu a da can na boko, in mutum ya firamare aji 7, sai ga ƙarshen ta duk garin nan ana cewa ai manyan 'yan boko ne. Ba haka ba ne? Juyi ya juya, da ka gama sakandare sai ka ji an ce kwaleji ya gama. Kwaleji, malam dan kwaleji ne, ai dan kwaleji ne, wai babban mutum ne. Juyin juya hali ya juya yanzu fa, dan ma ka samu digiri ɗaya, guda nawa ne a ƙasa ga kanan kafin kai ka gama. To amma mafi karanci abin da ake nema da ku shine kowa ya dage bayan ilimin addinin nan ya koma ya je karatun nan na zamani. Addinin Musulunci bai hana ba. Wasu miyagun malamai ne a da suke wa'azi suna cewa ɗan boko ɗan wuta. Ƙarya suke. Ba ɗan boko ne ɗan wuta ba, kafiri ne ɗan wuta. Allah ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirina, ku tsoraci wutar da kafirai aka wa tattalinta. Ba dan boko ban ba haka ba, annabi ya tura aje ai boko. Karanta littafin Sunan Tirmidhi, hadisi da isnadi ingantacce. Sahabi Zaidu ya ce annabi ya tura ni in je in karanto harshen su waɗannan Yahudawa. Annabi ya ce saboda ban amince musu akan littafi na ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Aka ce ya tafi, kafin mako 2 su haɗu har ya iya rubutu da ainihin karatu. Shi ke rubuta wasiƙa in annabi zai aika wa kafirai, in sun rubuto shi ke karanta, ya zama sakataren annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin manzon Allah ya tura shi koyowa, shi yasa a cikin lokaci kaɗan ya je. Ka je ka karanta littafin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Tirmidhi, a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin aka ce harshen Turanci ne da harshen Aramaic je ya karanto, ko Ibriyananci. To ku sani da cewa jama'a, wallahi zamani ya juya, musamman a irin shirin da aka yi wa ƙasar nan a yanzu. Matuƙar ba kai karatun boko ba, wallahi idan in kai tuntuɓe huruful hija'iya ne ke fitowa, to gwamnati ba ta yi da kai. Duk mutumin da aka ce kuwa ba hukuma a hannunsu, ba su da gwamnati, wallahi ba su da komai. Shi yasa matasa ku gane wannan. Abin da muke cewa, ku yi bokon, ku je ku shiga, kuna da ilimin addini, kuna da ilimin boko, sai ku shiga gwamnatin da nufin za ku agaza addinin ku. Daina sha'awar wannan ciyaman, wannan kansila, wannan dan majalisa wanda yake shi ya je ne ya samu kuɗi. A kai ka je ne don ka taimaka addinin ka. Ba wai kawai ka je an naɗa ka kai ne kaza, shikenan kwana biyu wannan budurwa ka aure, wannan bazawara, wannan kaza, wannan kaza. Ba wannan ce manufar musulunci a kanka ba. Manufar musulunci yanzu, wanne hali za ka iya gyarawa game da rayuwar waɗanda suke cikin wahala? Waɗannan ƙannanka, wane irin yanayi za ka gyara musu na ilimi? Jama'a, don Allah, ko baka yi zamani da Sardauna ba, baka san alherin Sardauna ba? Sardaunan nan fa ba digiri yake da shi ba, karatu ne na sakandare, sai dan kara da 'yan courses da 'yan certificate da 'yan kaza kaza. Amma yanzu professors nawa ABU ta kyankyashe, doctors nawa ta kyankyashe, magistrate guda nawa, masu ainihin wato masters, masu ainihin digiri ga sunan, masu diploma, duk ba sakamakon aikin shi ba. To abin da ake cewa matasa kusan wannan, kar ka taɓa ɗaukan wannan tafiya da ake ana wa'azi ana da'awa wai tafiya ce kawai za a je a yi wa'azi, wane kafiri, wane ɗan bid'a, shikenan Allahu akbar. A'a, ba wannan aikin panel beating kaɗan ne ma, wannan ayyuka ne da yawa. Addinin Musulunci ake son a kawo gyara a cikin rayuwa. So muke nan gaban an tashi zaɓen kwamishinan ilimi a ce musulmi ne, kwamishinan lafiya musulmi ne, kwamishinan kaza musulmi ne. Me yasa? Al'ummar musulunci ne duk suka haɗu, suka haɗa ƙarfi, suka haɗa ƙarfi. To amma an ce ana son a kawo kaza a sa musulmi, ku ba ku karatun ba, ba dole a sa maƙiyanku ba? So da haka matasa kusan wannan. Bayan wannan sana'a, mafi yawancin matasa yau ba su da sana'a, ba don komai ba saboda ƙarya ta cika musu kawuna. Yana government day Mai yiwuwa da 'yan mata a ajinsu ya yi musu ƙarya cewa ai wallahi dogon gidan nan da kuka gani gidanmu ne na haya ne ma wannan. Ai motocin nan da kuka gani kaza, duk waɗannan motocin babana ne. Ƙarya ne, ashe baban shi shuci yake yowa da la'asar yana siyarwa. To in uban ya ce a zo a je a yi shuci, ba zai je ba saboda kan budurwar shi ta gan shi. Ka gani, ya yi mata ƙarya. To matasa, gaskiya saboda Allah akwai haɗari ƙwarai da gaske. Abin da ya sa matasa sun amsa da'awa da ake a zo zuwa ga Alkur'ani da Sunna, to kusan cewa gaskiya saboda Allah ba wai kawai ku je ku yi jilsatul istiraha a masallaci ko ku yi ajinu ko wallahi ba wannan ce manufofinmu. Suna da yawa, sun taɓa addini, sun taɓa rayuwa. Ku bar ganin kanku ku ne matasa, nan da shekara 30 ko 40 ko 60 ba ku ne dattawan ba kuma? Ko ba haka ba ne jama'a? Dattijan da kake gani a anguwarku yanzu yana tafiya da kyar ɗin nan, shekarar shi 60 ko 70. A cikin shekarun shi ka ce minus 40, ka gan bai dawo matashi ba. A kwashe 40, in shekarar shi 70, in aka kwashe 40 sai ga ya dawo me? 30. Ba ya dawo matashi ba? To yanzu kai da kake ganin ka ɗan shekara 30 ɗin nan, kana ga to me kuma? A'a, kai babban mutum ne, me nan gaba kai ne liman, me nan gaba kai ne za a zaɓa ciyaman. Wane shiri kai da zaka taimaki al'ummarka? Kar ka ɗauka kai kawai ka zama ɗan iska, sai dai kai ka sa hula a gaban goshi, wannan dattijo ya wuce ka bangaje shi, kai ba uban da ke ci da kai a Ikara. Ƙarya kake yi. Da ba uban da ya ci da kai ka ɗaga hula haka? Jama'a, mun gane wannan da kyau? Shi yasa ku gane cewa wannan da'awar ta sha bamban da da'awoyi da dama, musamman da'awar waɗanda ake ga su ma matasa ne 'yan Shi'a, su suna kai ga bukatunsu ne ta hanyar tsiwa da rashin kunya. Mu ba haka muke ba. Wannan da'awa ta ginu ne akan ai karatu, ai aiki da karatu, kuma tsakani da Allah. Duk matashin da zai shiga cikin wannan harka ya fahimta. Shi yasa ko ga da na zo nan na ga kowa sai ya gaisa da ni, ni ce a kai ba haka muke harkan ba, mu ba shehunan ɗariƙa ba ne. So muke ka fahimci Qur'ani da sunna, ka je ka yi aiki da su kawai. Amma ni ma na gaisa da malam, ka gaisa da malam, ka ɗibi tabarkin ka karya mun hannu fa ko ne targaɗe. Jama'a, to duk ba da haka ne waɗannan bidiyoyin suka abin nan ba. A'a, an ginu ne akan wannan harka, ai karatu, ai aiki da karatu, kuma a kiraye mutane kewaye da Ikara ɗin nan mafi yawanci ba maguza ba ne. Ku je kuna kiransu zuwa ga addini, ku rinka kiransu zuwa ga addini ba da zagi ba. A dube shi a ce ba magujan banza, ba magujan wofi, mashayin giya, dan burkutu. Karatu ne wannan? Kai ma kai maguzancin, maguzanci kenan mana. Ba ma maguje aka sani da ashar ba. Da Bilal da Abu Dharr suka yi faɗa kamar yadda Bukhari ya ruwaito, sai Abu Dharr ya aibanta shi, tashi ka ba muri dan bakan mace. Bilal ya to yana kuka, ya manzo Allah, yanzu mai uwata tai kuma za a zage ni da ni dan bakan mace. Manzo Allah ya sa aka kira Abu Dharr, kai Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya, lallai akwai burbushin maguzanci a cikinka, akwai burbushin maguzanci tare da kai. Kana aibanta mutum, shine bai rabe, shine inyamuri, shi baka tafe ne, in shi musulmi ne, ai matsala ta kare. So da haka jama'a kusan wannan. Don haka matasa, kar ku ga kun karɓa da'awar Alkur'ani da sunna, ku ƙi karatu, ku koma kuna iskanci, kuna kangarewa, kusan kuna ɓata Alkur'ani da sunna ne. Ba haka da'awar mu take ba. Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayan Allah mai rahama tafiya a cikin natsuwa suke. Idan wawaye suka yi musu magana sai su ce a'a, mu 'yan zaman lafiya ne, mu ba mu iya tada zaune tsaye ba. Kai da nan gaba kai za a naɗa liman, don Allah yanzu kana shekara 25 ko kana 30 ka zama ɗan iska, nan gaba ko an naɗa ka liman ba tsohon ɗan iskan limami za a ringa gani ba? A ce tsohon ɗan iska ne, sai dai yanzu liman ne ya tuba. Ai abin ba daɗi, ba daɗi. Menene yasa kaga Abubakar Siddiq mutanen Makka ba su iya aibanta shi ba? Me yasa kaga mutanen Makka ba su iya aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ba dan komai ba sai dan lokacin da Annabi suka sa Annabi ya ce wannan yantacce daga wuta. Me yasa? Saboda nagarta. Ya za ka ɗauki kanka mutumin banza? Dan kaga kana matashi, ka mutunta kanka, ka ɗauki hali na dattawa, kuma ka yi shirin zama dattijo. Kakanka ba ya mutu ba? Ana nan babanka sai mutu, sai a ce wane kai ne matso. Tun kana baya baya a ce to ya aka iya matso, dole ka yadda. Tun kana sa hana sallah ka da kana sa hula arziki, hulan ma sai ga sai ka kawo naɗi ka ɗora a kai.
Ba haka ba ne? To saboda haka matasa, kun ji yadda tsarin da'awan nan take. Ba da'awa ce ta saboda wane dattijo ne bari a je a yi mai rashin kunya, bari a je a yi tsiwa, bari mu je mu nuna mu 'yan iska ne. A'a, mu ba haka muke ba. Dan kun ga 'yan Shi'a na yin haka, mu ba ta farkin mu ba. Ba ku ganin da'awar tasu ba su zuwa ko ina su ma? In mutum ya iskancin shekara 2 sai koma bayan gari yana shan wiwi. Ko ba ka gani ne ba sa ikara? Fi kulli baladin zaidun, aka ce ko na ƙauye akwai Zaidu. Mu ba haka tsarin da'awar yake ba. Tsarin da'awar tsari ne na mutane ne masu mutunci. Ku bar ganin mu yara, ba ma ji da ɗaya, mu yara ne a jikinmu, saboda mun kama hanyar manya ne. Yaushe za mu yadda mu wulaƙanta kanmu? Shi yasa je ka kai arabiya, je ka kai boko, je ka iya sana'a, ka mutunta duk mai mutunci, kuma kana nan riƙe da sunnar ka gam, ba zagin kowa, amma kuma ba za a sassauta akan sunna ba. Ka'ida kenan. Gaskiya kun ji nasiha ta gare ku, saboda na daɗe matasan Ikara suna ta aiko da gayyata, a samu matsala ko bani nan ko an samu matsala. Wata shekara ma ba ra'ewar haka da aka ce an haɗa wa'azin, sai aka ce wai an hana ai wa'azi. Ce kuma a ce an hana ai wa'azi, ya al'amari ya zama musiba kenan. To kun ji yadda muke, kuma kun ji irin yadda muke wa'azin. Allah ya shiryar da mu. To na san ba za a rasa tambayoyi ba, sai a gabatar mana da su insha Allah. Malam, bismillah, a zo a dan karanta su ko? Na'am. Na'am.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambayoyin wasu sun rubuto tambayoyin kusan iri ɗaya, amma wanda aka ɗan rubuto iri ɗaya na ajiye, sauran za a karanta waɗannan. Daga cikin tambayoyin da aka rubuto, shin don Allah malam, muna son ka yi mana bayanin wannan da'awa taku, shin ƙungiya ce kuka kafa ko kuma menene?
To ina ga wannan bayanin kamar da na gabatar daga ƙarshe zai wadatar, amma saboda shubuhar da ake sawa barin amsa da cewa ba ƙungiya muka kafa ba. Duk da na san cewa ana cewa ƙungiya muka kafa, muna nan da manufa za ta fito. Iyakar abin da ka ji mun faɗa, iyakar manufar kenan. Mu ba mu kafa ƙungiya, kuma ba mu shiga cikin wata ƙungiya ba, kuma kai ba mu ce rusa ƙungiyarka ba, amma mu cewa muka yi duk inda za ka yi dai ka yi aiki da Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Amma in muka samu kuma kana rugurguza sunna, to gaskiya za mu rugurguza ka. Kuma kar ka taɓa tunanin ƙungiyarka muke suka, a'a, kai muke suka. Kun ji ka'idar mu. Wasu na cewa ƙungiya aka kafa, to waye shugabanta? Ni dai na ce ba shugaban kowace ƙungiya ba ne, kuma ni shugaban kowace ƙungiya ba shugabana ba ne, don ban shiga ba. Ni kuma ban kafa ba, kuma ba zan kafa ba har kiyama ta tashi. Kuma ba ni fatan in shiga ƙungiyar kowa. Amma kowace ƙungiya kake kana aiki da Alkur'ani da sunna, zan ce kai dan uwana ne tun daga baka har zuci. Amma kai a hankali, ran da ka taba sunna to ran nan ba mutunci sam, ba sani ba sabo. Ka'idar kenan, yadda ka ji iyakan magana kenan. Wanda duk ya gaya maka saɓanin haka ya gaya maka ƙarya, insha Allah.
Sai tambaya ta gaba, wai gaskiya ne kana rushe fiƙihu kuma kana zagin malaman fiƙihu da kai da ɗalibanka?
A'a, ba ma rusa fiƙihu, amma me ake nufi da fiƙihu tukuna? Fiƙihu ai wannan wa'azin da ne ai da fiƙihu ne wa'azi. Domin fiƙihu shine ka karanta Alƙur'ani ko sunna ka ciro wasu ilmomi daga ciki, ka yi wa mutane wa'azi ko kai bayani, shine fiƙihu. In ko ana nufin rubutaccen fiƙihun da ake aiki da shi a Najeriya a yau ko a yammacin Afirka a yau, fiƙihun Malikiya, babu shakka ni ba Malikiya nake bi ba. Ka san wannan, ni ba Malikiya nake bi ba, domin da aka haife ni gidanmu ba gidan malamai ba ne. Balle in ce na taso an koya min ɗariƙa, ko na taso an saka ni a Malikiya, ko na taso an koya min fiƙihu. Sai da newa yau na je wurin malamai waɗanda suke ƙur'ani da hadisi suka koya mini. Sannan kuma na je na koyi ba wai fiƙihun Malikiya ba kawai, a'a, fiƙihun mazahibu gaba ɗaya. To saboda haka wanda ya tarbiyantu irin wannan tarbiyya, kaga in ya zo ya ce maka shi Malikiya ne, ya aka ya zama Malikiya? Misali yanzu ina da 'ya'ya guda 10, Ƙur'ani nake koya musu da hadisi, sai sun yi girma sannan sai in fara koya musu ba fiƙihun Malikiya ba kawai, duka fiƙihu. Mu duk fiƙihu a wurin mu ɗaya ne, domin Imamu Shafi'i mun yadda da shi, Maliku mun yadda da shi, Ahmad bin Hanbali mun yadda da shi, mun yadda da dukkan malaman fiƙihu kakaf. Don haka mu ba za mu ware wane mu ce shine namu ba. Don haka mun tashi Za mu iya karantar da kai dukkan fiƙihun, mu tarbiyyance ka akan Alƙur'ani da sunna, amma su ne gaba. Duk fiƙihu in ya zo ya dace da Alƙur'ani da sunna ka ɗauka, in ya saba ka aje fiƙihun malamin da ya faɗi magana, kai mai addu'a Allah ya saka mai da alheri. Kun ji aƙidar. Amma in kuna nufin wai mu ɗauki fiƙihu shine dokanmu, a'uzu billahi. Wannan ku ji da bakina, in dai in ɗauki Risala ko Muktasar ko wani littafi na wata mazhaba ya zama da shi zan yi aiki in matsala ta kama, ga Ƙur'ani na iya da ikon Allah, ga hadisi na iya, ina roƙon Allah kada ya sa wannan a cikin zuriyata, ba ma ni ba. Wannan ita ce tsakanin gaskiya, amma ni ba Malikiya nake bi ba. Don ina ce muku ina bin Malikiya, to gaskiya saboda Allah in na zo sallah tun daga nan zaka gane ba Maliki ba ne. Domin Malikiyan nan ne suka ce makaruhi a runguma hannu a sallah, duk da suna da ta ce in ce isu isu. To ni ko gaskiya saboda Allah, ko ƙaramin ɗana na ga ya miƙe yana sallah ya saki hannu a sallah, zan ja hannun shi in ce a ubanka bai gada ba, ka ringume hannunka, shine abin da ya zo sunna. Wa in kana mustahabban, amma za mu raya mustahabbi ne, mustahabbi ne. Ba mu ce ka saki hannunka a sallah ta ɓaci ba, amma ya manzan Allah ya yi runguma hannu a sallah, haka zami. Ba wani hadisi ingantacce da manzon Allah ya saki hannu a sallah. Duk wanda ya ce akwai hadisi, ƙarya ike. A Nailul Autar ko a wani littafi, ƙarya ike. Ku ce ya zo ya kawo min hadisin mu gani, ba wai ya faɗi can nesa ba. Ni Muhammad Awwal Adam ya zo ya kawo min hadisin a littafin da isnadi gashi ya inganta in gani, zan yi mishi tukuici. Na faɗi wannan fiye da shekara 5 da suka wuce. Don haka ni ba zan saki hannu a sallah ba, ba zan ga ɗana ya saki kuma in ƙyale shi ba. Kuma ba duka ba zagi, sai in ce a sai haka, haka ne annabi yake, haka gidanku gadon gidanku ke. Jama'a mun gane wannan da kyau? Tare da cewa amma mustahabbi ne, a mustahabbin amma haka za a yi umarni da shi. Gishiri a miya ba mustahabbi ba ne? Amma an madan bata sa ba, ba kwa masifa. To kaga kai kafi mu zafi ma, tunda ko ba gishiri ba za a ci abinci ba, amma in ba a sa ba ana masifa da kai. Amma mu a mustahabbi ne, in ba kai za mu bi ka sallah. Amma mu dai kam ba za mu saki hannunmu a sallah ba har sai an kawo mana ingantaccen hadisi. Ba ji a ɗibo mana ƙalawa na ƙalawa na ƙalawa na ba, a ƙalawa na ƙalawa na duk ba da ita yan ɗariƙa suka ci ku da yaƙi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka kun ji wannan. Don haka mun yadda fikihu gaskiya ne, amma in suka kuskura hadisi ba mu ɗauka. Misali ga irinta yanzu, fuqahu suka ce wannan qabdu makaruhi ce. Mai Risala ya ce in ka taso daga sujuda ta biyu kakka sake kai jilsatul istiraha, ka miƙe kamar yadda kake. Muka ce a a'udhu billahi, zauna. Manzo Allah ya ce a zauna. Manzo Allah ne sahabi 14 ya ruwaito abu daga manzan Allah, sai akan hadisin ƙarya da aka samu cewa annabi baya jilsatul istiraha a ɗauna ƙarya a aje 14 na gaskiya. Muka ce a mu kam jilsatul istiraha mustahabbi ce, amma har mu mutu za mu yi ta. Kun ji ka'idar fiqihu. Kuma ina karantar da Risala, na karanta duk waɗannan littafan fiqihu da kuke alfahari da su, duk gaba ɗayansu na karance tun daga Mudawwana har Ƙawa'idi, insha Allahu ta'ala. In kuma kana shakka ka zo ka ja Muktasar in fasara maka shi da ka, ba alfahari ba insha Allahu. Amma ni ba Maliki ba ne. Mu da awanmu babu dungu. Kun ga 'yan Shi'a da suka zo dungu suka yi, suka ce shari'a, daga ƙarshe ta juye ta zama Shi'a. Don haka nagari daga ciki da suka gane suka tara shehin za su kashe arne, ya sha da ƙyar. Jama'a mun gane wannan? To mu kan ba haka ba ne. A'a, mu warewa ke za mu fito mu ce maka ga daga inda muka taso, ga kuma inda za mu je. In kaga za ka tafi to, in kuma kaga mai ba zai kai ka ba to kai ka tsaya. Amma mu kam gaskiya saboda Allah ni ba Maliki ba ne, amma ban ki cikin ɗalibai na ko akwai Malikiya ba, don ba cewa muka yi mugun abu ne zama Malikiyar ba. Amma mu abin da muka ce, mutumin duk da Allah ya yi mai basira ya iya Alkur'ani ya iya hadisi, gwargwadon ya karanta ya fahimta, to malamai suka ce bai halatta mishi ya koma yana bin wata mazhaba ko yana bin wani fiqihun wani malami ba. Sai ya tsaya Ƙur'ani da hadisin nan, kuma in ta rikice mishi yana neman ƙarin bayani sai ya koma wa malaman fiqihun akan abin da yake nema. Amma matsala yanzu kamar wannan matsalar da ta taso, har yanzu ban duba wani littafin fiqihu ba. Cin doki za a ci ko ba za a ci ba, ban duba wani littafin fiqihu ba. Don me? Na san abubuwan da suka ce. Shafi'iya sun ce ya halatta, Hanabila sun ce ya halatta, Ahnaf sun ce bai halatta ba, Malikiya sun ce bai halatta ba. To Allah ko cewa yayi in an fara rikicin a duba Alqur'ani da hadisi, don haka Qur'ani da hadisi sun wadatar da mu. Jama'a kun ji. Amma in mutane suna nufin runtsa ido na wai gam fiqihu nake bi, wallahi ba haka nake ji ba. Ka ji na rantse maka da billahi lazi la ilaha illa huwa, ba haka nake ba sam.
Kuma ma ina cewa Allah ya tsare ni da zuriyata ya zama muna iya Ƙur'ani da hadisi, kuma mu aje muna bin fahimtar wani malami, kuma mu aje direct ga NEPA ka koma janareta, to matsala ta same ku. Ina fatan mun gane. Allah ya kiyaye. Yawwa, na'am, faddal malam.
Na'am, sai tambaya ta gaba. Da Allah malam, ina son ƙarin bayani akan ni ne nake bin liman sallah mai raka'a huɗu kamar azahar. To sai na samu raka'a biyu.
Na'am.
Yaya zan cika so shauran?
A cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad, ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa an za ku taho sallah, ku taho da natsuwa, abinda kuka riska tare da liman sai ku bi. Wato in ka zo sallah, duk halin da ka samu liman yana ciki sai ka yi. Dan za ku ga wasu suka samu liman a sujuda sai su dan durƙusa gefe guda. A to ba irin wannan kaɗan raban ake ba. Abin da ka same shi yana ciki ka yi. Yayin da ainihin aka idar da sallah, sai Annabi ya ce abin da ya kubuce maka, wa ma fatakum fa'atimmu, sai ku cika. To Annabi ya ce sai ku cika. Ka'idan nan ta nuna kenan abin da ka samu da liman sai zama shine farko. Yanzu za ka ciko kenan. Don haka sallah a zahar ce misali ka samu raka'o'i biyun ƙarshe, ko la'asar ko isha, sai ka tashi sai kai Fatiha da sura, Fatiha da sura kadai a azahar ɗin nan a sirrance. Ka ciko kenan abin da ka samu da liman, duk da cewa ga liman ƙarshe ne, to kai ya zama maka farko. Fatiha, Fatiha, afwan. Jama'a mun gane wannan? In ya kasance magariba ce ka samu raka ɗaya ta ƙarshe, in liman ya sake ka, sai ka tashi kai Fatiha da sura a bayyane, ka zauna kai tahiya, kai salati, ka miƙe ka sake Fatiha a sirrance, sai ka zauna. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wannan ita ce ingantacciyar maganar da kalmomin riwaya suke nunawa akan fa'atinmu. An samu wasu masu riwayar Muwatta daga cikin almajiran Imam Malik sun ruwaito da cewa faƙadu. Faƙadu ɗin nan sai suke ganin cewa to tunda haka ne ƙaza'i za a yi, za ka rama abin da ya kubuce maka da liman ne daga liman. Malamai suka ce a'a, su magabata a zamanin su Imamu Malik da kalmar qada'i da itimami a lokacin suna amfani da ita a kalma ɗaya ne. Ga Qur'ani nan ya ce fa idza qadaytum manasikakum, fa idza qadaytum manasikakum, fa idza qudiyatis salatu. In kuka gama aikin hajjin ku, in aka gama sallah, duk qada'i ba a nan da ma'anar ramuwa ba. Don haka ashe in ma riwayar da ta zo da faqadu ne, ma'anarta fa'atin mu din. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Karanta littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin mujalladi na 2. Haka kuma malaman suka ce in ka aikata saɓanin wannan, ba a cewa sallar ka ta ɓaci, ba a cewa sallar ka ta ɓaci. Don muna da ƙa'ida a fiƙihu, ita ce duk sa'an da kai wani aiki sakamakon wata fatawa da wani malamin fiƙihu yardajje ya baka, ko da ana ganin cewa ka aikata abin da ba shi ya dace ba, ka bar abin da shi ya fi dacewa, ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba. Aƙidan mu kenan. Shi yasa duk mutumin da yake ahlus sunna za mu bi shi sallah. Su ne ba su yi mana kara su ce kada a bi mu sallah, wai muna jilsatul istiraha, wai jilsatul istiraha ƙari ce. Kuma Malikiya din gashi nan a cikin Malikiyar Ibn al-Arabi ya ce ai jilsatul istiraha ba ƙari ba ce, tunda ya tabbata Annabi na yi. Karanta littafin Aridatul Ahwazi da littafin Masalikud Dilala, duk waɗannan littafai Malikiya ne. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, insha Allah Allah ya shirya da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. To.